A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina maulana shauqina muradina sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Yan uwa da muke tarayya a cikin wannan TV mai albarka ta Ambato, ƙarƙashin Asayidi Malam Muhammad Hafiz Abdallah, yau ma dai TV mai albarka ta yi tattaki a cikin wannan shirin nata na Hattara Dai, babbar zawiyan nan tamu ta Maulanmu Shehu Harazimi radiyallahu ta'ala anhu Hausawa, inda ta riski babban malaminmu Asayidi Malam Ibrahim Mai Ashafa domin ƙara hankaɗa zukatanmu da kuma jawo hankulanmu cikin ainihin tarbiyyar nan ta sufanci a cikin ɗariƙar Tijjaniya, ƙarƙashin Maulanmu Shehu Islam Alhaji Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Maulana, a ce almajirin almajirin Maulanmu Shehu Islam radiyallahu ta'ala anhu zai iya yin wasu maganganu marasa daɗi a cikin janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد والفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء وإمام الأصفياء وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan ziyara ta wannan kafar wato sadarwa ta Ambato da kuma wannan tambaya muhimmiya wacce aka miƙo ta a yanzu, cewa zai iya yiwuwa a ce almajiran Shehu Ibrahim ko almajiran almajiransa su iya jefa wata magana wacce bata dace ba a janibin manzon Allah. Wannan a matakin farko, ansa ta farko shine haka ba zai yiwu. To kamar me yasa ba zai yiwu ba? Abin da yasa muka ce ba zai yiwu ba, farko za mu duba mu ga waye Shehu Ibrahim. Kaga yana da kyau sai ka koma sai ka je ka karanci tarihin rayuwarsa. Shehu Ibrahim dai kamar yadda aka sani, ɗan uwa suka sani na kusa da na nesa, an haife shi a watan Rajab a can wato Kaula. Sannan ya taso tun da ya taso, ya taso da tarbiyya ta addini. Ya haddace Alƙur'ani a shekaru kaɗan daga cikin rayuwarsa. Bai kai shekara 10 ba ya haddace Alƙur'ani da dukkanin kira'o'in Alƙur'ani. Sannan kuma sanda ya cika shekara 21 fa a duniya, ya yi littafin da har yau, har i koma ga Allah, har shi kansa har malamai ba a ɗauko littafin na an ci gyaran wasali ɗaya a jikinsa ba, na haƙa'iƙo na tasawuf, haƙiƙoƙin sufanci. Sannan shekararsa 22 a duniya, ya baiti 1000 na rayuwar manzon Allah, ya waƙe rayuwar manzon Allah, shine Nurul Basar. Wannan Nurul Basar tarihin manzon Allah ne. Shehu Ibrahim ya yi shi baiti 1000 a cikin bayani bayani filla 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 na rayuwar manzon Allah. Kuma ya tun sanda ita so a haka har izuwa sanda ya koma ga mahaliccinsa ba shi da komai. Kusan ma mu abin da ma za mu ce, muna cewa shin mu ba mu ma ga a wannan zamanin wanda ya kamo ƙafarsa a cikin ƙaunar manzon Allah. Saboda haka shi duka wanda ya san tsarin rayuwar al'umma, ya san tsarin rayuwa yadda take da al'ummatai da aka yi tun daga farkon duniya har kawo yanzu, Ya sani cewa ba a taɓa yin wata al'umma wacce ta isa a ce al'umma ce ita, jama'a ce wacce take ma'abociyar ƙima, sai ya zama tabbas an samu wani bara gurbi a ciki. Kuma wannan bai keɓanta daga iyaka jama'a Shehu Ibrahim kawai ba, cikin dukkan nahiyoyin al'umma ta duniya, kowane iri ne, sai ana tafe sai kaga kuma wani abu ya fito daga ciki, wanda kuma duk mai hankali sai yi ƙoƙari sai ya kauda, ya ajiye komai a mahallinsa. Amma babu shakka mu abin da muke gaya wa 'yan uwa, shehun nan ba nisa da yawa gare mu, ga zantuttukansa nan duka muna karantawa. Ina cewa a ya nasu khallul hazla waƙafu Muhammad, ku bar wasa ku bi Annabi Muhammad, wa illa tarawni dahara jadda bara'i. Idan ba ku bi manzon Allah ba, to da ni da ku akwai rabuwa, akwai tawaye. Duk wanda bai bi Annabi ba, ba ni ba shi. Wannan ya faɗi, wannan ya fi. Kuma dama ai yana gaya mana ko a cikin diwanin sa yana cewa halid dinu gairar zikiri wasu sunnatin lati alil Mustafa sahad fatilka dawai. Ba wani abu ne addini ba, shi addini ba wani abu ne addini ba sai Alƙur'ani, sai Alƙur'ani, sai kuma duk abin da aka rawaito inganta ga manzon Allah. Saboda haka shi isa yana cewa sau da yawa, fa mazhabu ghairul Hashimi lastu azhabu. Shi ɗabi'in Shehu Ibrahim ma shi ne in babu biyayyar Annabi a gurinka, to ba kai babu shi. Kuma ga wata tambaya da aka yi masa: ma hiya shakhsiyatu tarihiyya allati nalat ijabakum aksara min ghayriha? Wace a duniya wani ɗan adam ne yake baka sha'awa? Menene abin da ya tafi da hankalinka da tunaninka? Ansar da zai faɗa, domin shi wanda yi masa tambayar a Saudiya ne, lokacin taro ne Sarki Faisal ya haɗa dukkan manya-manyan waɗansu malamai. In an musu irin wannan tambaya, sai ce suna yaba wa Sarki Faisal, suna yaba masa saboda ya taimaka, ya yi wa addini hidima, ya ba wa malamai gudunmawa, ya yi musu kyauta. Shehu ya aka yi masa wannan tambayar, wa za ka faɗa? Ya ce to ni abin da zan ce, eh, lalle akwai wanda ya ƙayatar da ni, ike kan ƙayatar da ni, kuma nake bin sa, ba na fasa bin sa. To wane ne? Ce Sayyidi Muhammad ibn Abdullahi, khatimun nabiyyin wa imamul mursalin kada. To bayan shi sai wa? To da yake musaqqafu Shehu Ibrahim, Allah ya bashi tunani, ya bashi ilimi mai faɗi, sai ce summa inni a'jabu bi kulli muslim, duk musulmi ina son sa, ala qadri hazzihi min mirasin nubuwwati uluman wa akhlaq, a bisa gwargwadon yadda ka kusanci Annabi ne haka nake son ka. Bai yi maganar wannan batijjani ne ko baƙadiri ne ko shi dai kurin ya ce in dai ka ɓace a cikin sha'anin Annabi, ka samu a cikin sha'anin manzon Allah, to shi yana son ka. Saboda haka wannan shi ne rayuwar Shehu Ibrahim. Ba za yi taɓa yiwuwa a duniya ka karanta wani abu a kan Shehu Ibrahim saɓanin wannan abin da aka faɗa na tsantsan muhabbarsa da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma sai ya zamanto alhamdulillah, Allah ya bashi almajirai waɗanda suke bin gwadabansa, Allah ya bashi almajirai waɗanda suke bin layinsa. Layinsa shine ƙaunar Annabi da girmama manzon Allah. Wannan haka aka san almajiran Shehu Ibrahim. To duk sadda wani abu ya fito da ike shiyanci wannan abin da aka san Shehu Ibrahim da almajiransa, to wannan ba hanyar Shehu Ibrahim ba ce, ba kuma almajiransa kuma ba haka suke ba. Saboda haka a Tunani ba zai yiwu kwata-kwata, mutlaƙan mustahili ne a ce an samu wanda i jingina da Shehu Ibrahim jingina kyakkyawa kuma izo i faɗi wata kalma. Ai ba ma Shehu Ibrahim, ai ga baki ɗaya janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sanda mutum ya taɓa abin, kana jin fa abin da Alƙali Iyad ya faɗa. Alƙali Iyad ya magana cewa wanda ya taɓa martaba Annabi kamar reɗin farce. To Shehu Ibrahim radiyallahu anhu an samu a cikin rayuwarsa, hikayoyinsa da kissoshin da abubuwan da ya rayu a kansu na fana'i da soyayya a cikin muhabbar manzon Allah, shine akbaru shahidi, shaida mai girma wacce take nuna cewa Shehu Ibrahim ba shi da komai sai manzon Allah. Kuma duk mutumin da ya fito da da'awar intisabi zuwa gare shi ya aikata wani abu da ya soki wani abu na addini, to wannan sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ga dukkan mai hankali ya san cewa jama'ar Shehu Ibrahim sun nisanta, sun barranta, sun kuɓuta daga wannan bala'i da waɗansu baragurbi, halakakku, batattu, kafirai, la'anannu suke zuwa suke jefawa. Saboda haka muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tseratar da mu, ya kuɓutar da mu. Kuma nasiha ga duka 'yan uwa, nasihar da muke faɗa bisa ga tarbiyyar da muka samu ta su waɗannan almajirai na Shehu Ibrahim da suka bi shi biyayya ta gaskiya, shine ka yi taka tsantsan. Mu sani cewa janibin Annabi ba abin wasa ba. Mu sani cewa wannan lokaci da muka zo wanda ike jirkita al'amura daga haƙiƙoƙin da aka sani, wanda kuma ba wai sha'anin faidar Shehu Ibrahim ce kawai zamani ya zo mata da wannan. Duk mai hankali da tunani zai kalli al'amura dukkaninsu yau zamani ya hau kansu da wani irin mazahari. Saboda haka nasiha, kowa ya tseratar da imaninsa. Lamarin Annabi ba abin wasa ba, musamman abin da ya shafi kafafen sadarwar social media ɗin nan. A ce ka ji cewa wani ya yi wata katobara, kai ma ka ɗauka ka saka a cikin wayarka, ka ɗauka ka saka wa wani, wannan mutum ya shiga uku, ba a san inda shi ma amsar da zai faɗa a gaban Allah. Saboda haka lallai lallai ɗan uwa mu kiyaye, muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsiratar da mu, kiyaye mu, ya ƙara ƙarfin imani da ƙarfin muhabbanmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kiyaye mu, sa mu bi hanyar tasawufi ta gaskiya, wacce ita ce magana da zan rufe da ita, cewa an tambayi Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu, Shehu Tijjani, me sufanci? Shehu Tijjani ya ce shi sufanci ba wani abu ba ne face imtisalul awamiri wajtinabun nawahi, wato mutum ya sadar da umarnin Ubangiji, duk abin da Allah ya hana ya hannu, ta zahiri wal baɗin, a zahiri da baɗi, min haisu yarda la min haisu tarda, ta inda Allah ya yarda a bi shi, ba ta inda kai ka yarda a bi shi ba. Kamata sai mu ɗauki wannan zance na Shehu Tijjani, wanda kuma ba mu san wannan ta'arifi ba ma, Shehu Ibrahim ne ka mana shi a cikin Kashiful Ilbas. Saboda haka sai mu ɗauka mu sa shi a cikin zukatanmu, mu tabbatar da cewa mun bi hanyar mutanen nan biyayya ta gaskiya. Muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu karama, ya ƙara musu kusanci da manzon Allah, ya ƙara tabbatar da biyayyar mu gare su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
Hattara kenan daga bakin babban jagoran Maulanmu Sheikh Malam Ibrahim Yashifa Hausawa.